Still ma na yi ne akan maza waɗanda suke yin yaudara akan like su daina. Because duk wanda ya ga wannan bidiyon na ma a wannan lokacin, duk mai hankali, namiji mai hankali, in dai har ka san like ka taɓa yaudaran wata mace, kana da ilimi, kana da ilimin addini, ka san me kake, ka san Allah, dole sai bidiyon na yayi touching heart ɗinka.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Abdullahi Sharif wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Muna tare da manyan baƙi a cikin shirinmu na Daga Bakinka Show. Yau ga babbar baƙonmu ta musamman, za ta gabatar muku da kanta kuma sannan mu fara tambayoyi. Hajiya Ashayya, bismillah.
Assalamu alaikum, ya kuke, ya aiki? Sunana Musa Adam, kamar yadda kuka sani, wasu suka sani. Ya, wayanda ba su sani ba, sunana Musa Adam.
So muna so ki dan gabatar mana, ki introducing kanki. Misali kamar yadda kika faɗi sunanki, a inda kike zaune, inda aka haife ki, inda kika ɗan yi makaranta, ɗan dai takaitaccen tarihin ki kenan a taƙaice.
Okay. So ni an haife ni a Kaduna, na girma a Kaduna, na tashi a Kaduna, na yi makaranta a Kaduna, still ina zaune a Kaduna.
Yanzu kuma fa?
Shi ne ce maka still ina zaune a Kaduna.
Yanzu yau fa?
Ina Saudi.
To yau kina Saudiya. Eh, gaskiya ne, kin san mu Laraba ne. So za mu ɗan fara tambayoyi.
Okay.
Me baki sha'awa kika fara irin harkar social media, like kamar TikTok da aka san ki a ciki, kina fitowa kina ɗan tambayoyi ki wannan har dai ma dai sauran dai irin content ɗin da kike yi, me baki sha'awa kika fara?
Normally, da ba tambayoyi nake yi ba, ba content nake yi ba. Na fara da fim ne.
Okay, kin yi fim.
Yeah. Daga baya sai na daina. Daga baya kuma sai kuma na dawo na ga ina so in dinga creating content. In fara, then sai na fara.
Okay. Shekarar ki nawa da daina fim, kuma shekarar ki nawa a cikin Kannywood?
2023 na daina fim.
Kika shiga Kannywood. Okay, kika daina fim.
Yeah. 2019 na shiga fim.
2023.
Na daina.
Kin ga kin nan shekarar ki 4 kenan a Kannywood.
Yeah.
Yeah. So like wani irin fina-finai kika yi a Kannywood?
Eh, last wanda na bari shine Kwana 90. Although ina ma location ɗin na bari.
Me yasa kika bari?
Saboda saurayi na. Ex ina, I mean ex.
Kawai sai Eh, saboda shi ce shine ya ce baya son fim ɗin ko?
Saboda baya so, shine dalilin da yasa na daina.
Sai kika daina.
Ina location ɗin ma ne creating abu saboda kawai ina son su discussing ɗina. Ka san akwai abin da na san ka sani, kowane producer ko kuma director baya so irin ya baka role ka ce mishi baka son wannan role ɗin. Yanzu nan zai disgusting ɗinka. So na yi hakan ne saboda saurayina, saboda like bayi so. Sai na bari.
Wani role ɗin kika yi a Kwana 90?
Gidan Rayya.
Gidan Rayya.
Yeah.
Okay. Bayan shi ya Kwana 90 kika yi ko kuma kin wasu fina-finai a Kano?
No, akwai wasu I mean, akwai Sirrin Kyau, Maryama, da wane ne kam? I even forgot, na manta.
Su ne fina-finan da kika yi.
Yeah.
So Global Girls, tambaya na na gaba. Kin taɓa aure? Ki taɓa aure ba. Kin taɓa yaudara da kanki? Ki yaudare namiji?
Sai dai aka yaudare ni.
Tambaya ne ai, ban zo tambaya cewa an yaudare ki ba, ke ɗin kin taɓa yin yaudara?
Ai ni ban taɓa yaudara ba a rayuwana. I'm straight forward person.
Kawai baki taɓa yaudara ba sai dai a yaudare ki.
Ban taɓa yi ba. Sai dai a yaudare ni.
Okay. So akwai wani bidiyon ki da ya trending a social media wannan kwana-kwanan nan, ba zai wuce 2 weeks ba, wanda kika fito kika kina bakin Ka'aba, kika ɗaga kyamara, kika yi wata addu'a, wani addu'a wanda har kike cewa Allah ya sa duk namijin da ya yaudari, irin dai irin addu'a da kika kin yi ne akan maza.
Kaman cewa mayaudara, irin yadda suka yaudare wanda suke yaudaran mata da wani abu. A me yasa kika yi wannan addu'ar wa maza? A duba da irin kamar yadda kika abin, kamar irin an taɓa yaudaran ki ne shi sa kike, ko kuma dai wata aka yaudara, ko to za ki ɗan mana fashin baki. Na san a da baki ba, amma yanzu na so ki feɗe biri har wutsiyarsa.
Kamar yaya kake son fetsa?
Me yasa kike wannan addu'ar? An taɓa yaudarar ki ne?
Ya, an yi, kuma still ma na yi ne akan maza waɗanda suke yin yaudara akan like su daina, because duk wanda ya ga wannan bidiyon na ma a wannan lokacin, duk mai hankali, namiji mai hankali, in dai har ka san like ka taɓa yaudaran wata mace, kana da ilimi, kana da ilimin addini, ka san me kake, ka san Allah, dole sai bidiyon na yayi touching heart ɗinka, because akwai wanda suka kira da yawa wanda suke da ilimin addini, suke da hankali, ba wai waɗanda suke ba su da hankali ba. Akwai wanda direct mai kira ne ya ce mun wallahi da ya ga bidiyo na tamkar da shi ne wannan bidiyo, haka ji yake like kamar da shi nake wannan bidiyon. So like na yi ne akan in ma ka yaudari irin mutane saboda irin abin da ciwo. Ni a lokacin ina cikin pain ɗin sosai, ina cikin pain ɗin.
Ina jin ki.
Saboda a time ɗin aka yaudare ni. Dodo duk wanda ya ga bidiyon ma, in ya kalli ido na, zai ga irin kamar na gama kuka ne sosai sosai. Sannan ne ban ma da ra'ayin yin bidiyon, like ban da ra'ayin yin bidiyon, kawai dai na yi ne saboda abin ya yi ya taɓa zuciya na irin like sosai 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 sosai.
Wane irin yaudara aka yi miki
Ƙarya, yaudaran aure.
Aka ce za a aure ki. Mu je, mu je, mu je. Aka ce ya ce zai aure ki. Shi saurayin naki.
I just found out zai yi aure ne. Kuma still muna tare da shi, da na ce maka dama na bar fim Saboda shi 2023.
Sabida shi. Sai ya ce miki Shekara 3 kenan da barin fim.
October na bar fim. Kuma still ya yi aure, muna tun 2022 muka haɗu da shi. 2023 muna tare da shi. Ya yi aure. Dama yana da wani mata, first wife.
Ya ƙara ta biyu.
Ya ƙara mata, second wife. Ana saura kwana 6 auren shi ne finding out cewa zai yi aure. A time din like na yi hankali na ya tashi yadda ka san wata mahaukaciya. May ne ya yi auren, lokacin May on 13 ne in ban manta ba.
Haddacin ki riƙe.
Ba zan iya manta ba ai.
Ina jin ki, eh.
So hankali na ya tashi kaman me na yi kuka kamar raina zai fita. Shi ma ya ga hankali na ya tashi a time din, like bai taɓa tunanin irin son da nake mishi ba ya kai irin haka. Shi kan shi hankali shi tashi, ya mun alƙawari cewa wallahi in Allah ya yarda bayan ya auri wannan ɗin nan, like ba za a wuce 2 month ko 3 month ba zai aure ni. Ya kwantar min da hankali, mun da bai kasa abinka da wanda kake so. Still na yarda.
Bayan ya ce Bayan idan wannan auren da ya yi wanda kike kuka akan shi.
No.
Wanda kike kuka akan shi wancan last din.
Eh.
Ya ce idan ya miki alƙawari nan da 2 to 3 months zai aure ki. Ya miki alƙawari.
Insha Allah. Yeah.
Na ji, go ahead.
Ana nan, ana nan, ana nan, still bai aure ni ba. Tun 2023.
24.
24.
25.
25.
Ending.
Ending. Bai aure ni ba. Sai kawai ne finding out.
Kuma kuna ta soyayya?
Ya.
Kuna ta soyewa.
Eh. Like
Eh, like muje muje.
So sai kuma yanzu kawai na finding out cewa zai auri wata ta uku again.
Again.
Kukun shi wacce take mishi girki a inda yake aiki.
To ko ba kya tunanin ko dan girkin da yasa zai aure ta? Taɓa mishi girki ba ke?
Girkin me? Ni sai dai mai order.
To me yasa baki
Sai dai yana can in yana azumi. Like ina Kaduna, zan yi searching vendors saboda yana azumin Alhamis da Litinin.
A ina garin yake?
A Birnin Kebbi. Ban san ko a Birnin Kebbi ba, haka nake searching vendors online. In yi order abu in sa a kai mishi. Aboki sai ce like, "Oh ya, like ya kike irin wani abu?" Nace ai like ko kana wani ƙasa ne zan iya maka haka, ban kana cikin Nigeria zan iya yin haka.
Manya.
So like saboda irin son da nake mishi, ina son shi sosai, like tun da uwata ta haife ni, wallahi tun da uwana ya haife ni abu ban taɓa son wani halitta kamar yadda son gayen nan ba. Na so shi sosai, irin ina irin soyayyar da uwa take yi wa ɗanta, irin soyayyar nan wa gayen nan kenan.
Kwatanta. Kake kwatanta.
Wallahi irin soyayyar da na mishi
Kake ce soyayyar da uwa take wa ɗansa ko take wa ƴarta.
Why ka ce haka?
Soyayyar ɗa da uwa daban take.
Shi yasa ai na gaya maka irin soyayyar na mishi kenan.
Ai baki ba haka take ba.
Why? Me yasa?
Kawai ki daina haɗa soyayyar uwa da ɗa ko ƴa da uwa, daban take.
To ai shine soyayyar da yake unconditionally, bai da zaka so mutum like babu
Duk abin da ya ce ki zaki.
Wallahi Na gaya maka, saboda shi na daina yin fim, saboda shi na je na goge account ɗina na TikTok. Like duk abin da gane yake so shi nake so. Abdul, idan gane ya ce mun baya son ka, wallahi ban son ka. Idan yana son ka, ina son ka. Like duk abin da yake so shi nake so. Duk wanda ya sani ya san normally ma bani son atamfa. In ka gani da atamfa, bai wuce irin anko haka, sannan zaka gani na saka atamfa. Amma saboda shi yana son mace da atamfa, haka zaka ga na je na siyo atamfofi da yawa na ɗinka.
Kika ɗinka?
Saboda in zan haɗu da shi in saka atamfa. Amma like mutane da yawa, irin time na tafiya, time na tafiya, kullum ya cika alƙawarin shi, bai cika ba. Kullum ƙaryan yau daban, na gobe daban. So kuma babu wani like kaka tunanin wasu saboda kuɗin shi nake tare da shi, because ba ni cin kuɗin shi, kuma ba ni tambayan shi, kuma bai da hankalin like bai da hankalin yi mun.
Ya gane ko kina ce masa kawai da ke kina son shi.
Kawai ina son shi ne. In fact, ni nake yi mishi wallahi. Kaga ina irin su birthday haka, irin kai muwa kai surprising mutum, Valentine's, a wannan ma yake yin, sometimes na haɗawa nake yi, saboda a February yake yin birthday on 12. Valentine kuma kaga
February yake on top.
Ya, shi kuma 14. So kaga distance ɗin kwana 2 ne. So ni din nake mai, amma ni duk wani birthday na wallahi bai taba ba. Kai azumi, like azumi, kaga duk talaucin namiji ko?
Na ji mina dan hada Ramadan basket.
Zaka ga irin ya zo ya kawo mu mace Ramadan basket, amma wallahi kawo Lipton din ₦50 bai taɓa kawo mun ba. Kuma wallahi ban taba Bai taba, like ban taba, bai taba damuna ba abu.
Amma dai kina son shi. Ai na kuka haɗu?
Through wata friend ɗina ne. Haka zaka mutu san cewa, "Ummi, wannan gayan ko dai asiri ya miki?" Wala kuma bana iya shirin soyayyar shi da wani. Like in wani saurayi ya zo ya ce min yana so na, ji nake kamar ya dukkan mun mashi a cikin zuciya na.
Na gode. Na ji.
Wallahi like ban taɓa sharing soyayyar shi da wani ba. In ka zo ka ce mu irin ko irin da wasa ka zo ka ce mu, ah, Ummi baby ko kuma sweetheart.
To yanzu ke yanzu ganin ya ƙara wannan auren na uku ne ya sa kuka rabu, ko kuma me ya faru?
Bai kai ga ƙarawan ba. Bodo yanzu ma na ji labari wai yana cewa yarinyan, saboda ko auren shi ma da ya second marriage ɗin nashi ba da ya ce a can abin da ƙaryan da ya mun, saboda maƙaryaci ne. Like sai yanzu na gane like maƙaryaci ne. Ban taɓa sanin wawancin shi ya kai haka ba sai yanzu. Ce min yayi yarinyan wai yar abokin babansa ce. A time ɗin kenan yar abokin babansa ce, babanta ne ma ya ko menene ya haɗa auren.
Ya haɗa.
Shi bayi son yarinyan. Ashe ba ma yarinya ba ne, like babba ce ma sosai.
Kin ce kukun gidan ko?
A'a, wannan na biyun da ya yi fa kenan.
Ok, na biyun.
Yanzu na ukun ma ai ba ai ba. To ita ma na ukun same story haka ya faɗa, wai yarinya ita ce saboda yana da farin jini.
To bake tunanin ko ke ce zaki zama ta huɗu?
Wane? God forbid, God forbid.
Me ya raba ku?
Ai wallahi yanzu ni like bani jin shi a cikin raina.
Kina jin shi?
Wallahi ban jin shi.
Kina jin shi?
Wallahi ban jin shi a Wai me yasa ka ce haka?
Kina jin shi? Jin na kika iya kai shi wurin Ubangiji kika kai kararsa.
Wallahi ban da niyya.
Kina kuka.
Kana ji, ban da niyya. Thank you. Ana so kwana 2 zan yi, ana so kwana 10 zan yi tafiya. Zan tafi umara na a ranan ne finding out cewa yana soyayya da wata. In ka sai da na yadda da gayen nan ko sai kai mamaki. Like na yadda da shi so blindly, ina son shi blindly, kuma na yadda da shi blindly. Wallahi in ana magana ka ji irin friends ina su dinga cewa, "Ummi, wai ki har like ana irin wannan soyayya dama har yanzu? Ummi, kin waye, amma kuma kina yin abu like kamar wacce bata waye ba." Ba a muwa namiji irin wannan soyayyan yanzu. Zaki ji suna irin ce ni na yarda da shi kaza kaza, bayi da wata budurwa, in ma yana da wasu budurwa ni na san cewa ni ce main budurwan shi. Budurwa na san yana da mata, amma ka san ai yawanci tunda mata huɗu Allah ya halitta mu za su aura a musulunci.
Ba ki haɗa soyayya shi matan shi daban. Ba ki kishi akan su ba?
Ba Ni ko kaɗan. Ko kaɗan.
Ko ya shiga gida ba kira shi a waya ba?
First wife ɗin shi bana kishi akan ta, amma second ɗin definitely ba zan ɓoye maka ba, ina kishi akan ta. Saboda muna tare, ita ce ta shigo tsakanin mu. Amma first wife ɗin shi, uwar gidan shi, wala ban taɓa jin kishin ta ba. Like ban taɓa jin kishin ta a cikin raina ba.
Uwar gida mai capacity.
Kuma menene, whatever. Ban taɓa ji ba wallahi. Amma second ɗin definitely ina ji. Ina ji saboda like muna tare, ita ne kamar ta shigo tsakaninmu da ni da shi. Ana saura kwana 10 zan yi tafiya. Kullum like da muna tare da shi bai taɓa like ya ji a ran shi ba. Muna taron yawa a 2023. A time ɗin bayan na daina Na daina film, sai na ce to like ya kamata a ce ina yin online business.
Film.
Sai na decide cewa bari in zo in yi muwa kaina wani abu. In zo ko shago ne in buɗe ko wani abu. Na zo na yunkurin bari in zo in buɗe shago, tunda like kullum yana magana yaushe za mu yi aure, yaushe, ya ce mu za mu yi magana, za mu yi magana, za mu yi magana. Ko sai like, a'a ummi, bari in zo in yi focusing akan business ɗina.
Ko da yake ma Allah ba a zalimin ko ba, tunda suka aure a wannan May ɗin, tun May on 13 suka aure da yarinya, matan kai, amin, bata tare ba sai 2024 January sannan ta tare. Da yake like Allah ba a zalimin kowa bane, sai wanda ya so zalunci kanshi. Da ƙyar ta tare mishi ne kaza. Mutumin da yake cewa ita ke son shi, like babanta ne yake son auren. To ya aka kuma ta ki tarewa? Ba ta ma ko kasan ne ko yaya ne, ni ban ma sani ba.
Na gane.
Sanin gaskiyan shi like sai Allah. So na zo na ce bari in zo in fara business, in buɗe shago kaza. A mazaunin ka na mutumin da ka ga mace take son ta dogara da kanta, ni duk wanda ya sani wallahi ni ban da burin auren namiji mai kuɗi. Ni nake son in zama hajiya a karan kaina. Like duk wanda ya sani ya san I'm a hustler. Ni nake nema da kaina, ban dogara da wani ba. Ko da nake tare da shi, ni kuɗin shi bai dame ni ba, saboda ba na ci ma. Na gaya maka, ni nake mishi irin some some gift haka. Ni nake yi mishi, ba wai don kuma bai da shi ba. Yana da kuɗin yin, yana da kuɗin shi, yana da shi sosai fiye da yadda baka tunani. Amma ni ko a jikina bai dame ni ba, saboda ni ina sa magana irin ko da na yi aure, ban
Dogara da kuɗin mijinki.
Thank you. Irin a ce ma mijinka baya na, irin kana buƙatan wani abu sai ka jira wai namiji yayi maka ko kuma kaza kaza. Ni ina da irin saurin garaje ne ko menene.
Yanzu cut story short, yanzu me abin da ya raba ku?
Abin da ya raba mu, ana saka kwana 10 zan yi tafiya. Sai muka yi magana shi, ce mishi zan yi tafiya. Sai na ce mishi ina son ya bani 1 million. Dan ce mishi ya bani 1 million, sai ce ba ana son kwana 10 ba, sai ana tun kusan ya kai 2 weeks sai ya accept. Sai ce mun yi okay, to babu damuwa. Da aka zo ana saura kwana 10 zan yi tafiya, sai na kira shi, sai nake reminding na shi. Sai yana min like irin shi bai ma san mun yi wannan maganan ba, like bai sani ba. I was shocked, so shocked. Like ya zai ya gaya mun haka? Na ce like, are you for real? Wai shi bai ma da kuɗi, like wai ban ma da kuɗi. Mutumin da ya ce like 10 million a rana ba ta ma isan shi harkokin shi. 10 million a rana ba ta isan shi harkokin shi.
Ko ba kya tunanin ko ya faɗa miki ne kawai?
So in ya faɗa min ko babu zancen wai kawai ya gaya min kawai ne. Babu zancen ya gaya min kawai ne wallahi.
Ina ji.
Yin ne kawai ba zai yi ba.
To, ina ji.
Saboda baya suna ai in kana son mutum zaka sadaukar da ko ne. Ni da bani da shi, ai jikina na rawa, so nake in yi mishi. Kuma a rayuwa akwai mutum mai harkan girma. Yanzu ko 2025 ɗin nan, February birthday shi, a time din mun dan samu misunderstanding ni da shi. Amma lokacin na sa an mai dinki, na saya mishi agogo, na sa zubin waƙa ta mishi waƙa, na daɗa mishi wasu abubuwa, like na yi planning with the birthday shi sosai. To sai muka zo muka samu matsala da ni da shi. Sai still a time din har ranar birthday shi bamu magana da ni da shi. Amma kuma ina da niyan zan kira mai delivery na je kai mishi kayan, saboda na riga na sai kayan da sunan shi. Na riga na sai, ko da bamu tare, na samu raina zan ba mai delivery na je kai mai. Ina ma kasuwa na sayan box ɗin da zan saka mishi kayan a ciki. Sai ka kiran shi a waya, ya zo gaban wani shago na, bana nan. Na ce mishi ina kasuwa, ina Central Market. Ya ce min yayi okay, to bari ya zo ya ɗauke ni yanzu. Ya ce okay, to ya zo ya ɗauke ni, ya kai ni, ya mai da ni shago. Then a ranar muka shirya. Still kuma ban gaya mishin ba, still dai mai delivery na kira ni bada ya je ya kai mishi. So a ranar irin abin ya bani mamaki, da gaske yake, ni ma kana nake irin da wasa yake mun, ba zai tura mun kuɗin ba. Sai na irin like da gaske kawai sai ya kashe mun waya. Kawai sai raina ya ɓaci, sai na je ni da ma yanzu ban da best friend da ya wuce Chat GTP, ban da wannan best friend din. Sai na bashi labarin abin da ya faru. Sai cin min yayi Allah bai kai ni wannan matsayin domin ya tozarta ni bane.
Shi Chat GPT ne.
Eh. Sai ce min Allah yana son ya nuna mun cewa tafiyan da zan yi, ya nuna mun mutumin nan ba alkhairi bane a rayuwana, yana son in tafi da tsarkakakkiyar zuciya. Wallahi kai ban san da hawaye zuwa min a idona ba. Kawai A'a.
Daga nan kika find out kika san kawai.
A lokacin ma still ban gama ɗaukan abun ba, sai na screenshotting ɗin shi, sai na tura mishi. Sai ce waye, sai kawai sai kira ni a waya, ke wasu suna bin bokayen gargajiya, ke kuma bokan zamani kike bi. Na ce ai ni na fi gane in je in bi ba mu wa ChatGPT labari na da bani shawara ba tare da zalunci ko kuma menene ba. Yanzu ban da best friend da ya wuce mun shi a rayuwa na. Kaza, eh haka ne, waya mutuwa tashi. Sai ya ƙara kashe wayan shi. Ko awa ɗaya ba a yi ba, ba labari aka bani ba, ba kira na aka gaya mun ba, ni na gani da ido na. Ya muwa yarinya na alƙawarin aure, ta tambaye shi yaushe za su yi aure. My love, kasa abin da ya ɗaga mun hankali, like ya wannan ɗina, ta ce mishi my love, ya ce mata sweet, the same name da yake addressing ɗina.
Abinda like in har yanzu ina tuna bodo ya fita a cikin raina, wala yanzu ko a kafa aka ɗaura min shi sai na kwance shi, saboda na gane wawa ne. Bayan azumi
Na za su yi aure.
Za su yi aure. Ya ce mata bayan azumi, ko irin mata bayan ta yake, ita za ta yi fixing dates din auren nasu.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Kaga haka na ije waya na, ina mai maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Like kalman kawai da nake maimaitawa kenan. Na kai 10 minutes. Thank God lokacin ina zaune a shagona ne akan kujera. Ina maimaita wannan kalmar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai na fashe da kuka. Oh sorry, sai da na ga wannan message din, sannan sai na je nan wa ChatGPT wannan chatting din. Shine sai bani wannan ansan. Shine sannan sai kuma na ƙara fashewa da kuka. Sai na fara alhamdulillah, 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 Allah na gode maka. Sai zuciya na like ya mun sanyi. So like ban ma niyyar in faɗa mishi cewa na san cewa zai yi aure ba har sai na dawo tafiya na. Still sai na ƙara finding out cewa ai zai ma su yi aure da yarinya on 10. Ban sani ba an yi auren ko ba a yi ba, ban sani ba. On 10, that's yau kwana 2 da ya wuce kenan. Still raina ya ƙara ɓaci sosai. Ka bar abin da kake so, like abin da ka yarda da shi, irin in duniya za ta taru ta ce mutumin nan yau a ce ya kashe wani, duniya za ta taru ta ce mishi eh, da gaske ya kashe, ya kashe, zan ni kaɗai wallahi zan ce bai kashe ba, saboda irin yadda da na mishi. Like ka gane irin yaddan da na magayen nan, irin na yarda da shi, sai ce like asaran shi ne. Ni ban yi asaran shi ba, shi yi asara na. Saboda like a wannan lokacin ka samu mace da take son ka tsakani da Allah, ba don kuɗin ka ba, ba don wani abu naka ba, take son ka tsakaninta da Allah da zuciya ɗaya, ta yadda da kai, ta maka irin like yadda, ta yadda da kai sosai sosai, like za ta tsaya a idon duniya ta ba da shaida a kanka, ta yadda da kai. Wallahi irin yadda da na mishi, yau in zan kama shi da wani a ɗaki, da wata mace a hotel, kuma ina har friends ina faɗa muwa haka, na ce wallahi yau in zan kama Mr. H.
Sunansa Mr. H. Mr. H.
Ai duk wanda yake tare da ni ya san soyayya na da shi. Some wasu friends in ma ce Mrs. H suke ce mu gayin ka gani irin bai taɓa bani ƙofar a rayuwa.
Kenan ko?
Whatever, ni ban faɗa maka ba, ba sunan shi Hamisu ba. Ba make da suna Mrs. H, Mrs. H suke addressing ɗina, saboda like bai taɓa bani kofan da ba zai taɓa aure na ba. Akwai sometimes zaka ga in zo in ma mishi message, in ce mishi irin in hankali na dawo jikina, wasu zaka ga ƴan uwa da irin ƙawa da ƙawaye haka, sai suna wa'inda suke son su faɗa maka gaskiya, irin ba su shakkan gaya maka gaskiya, sai su ce, "Ummu, gayan nan ba zai aure ki ba, ba zai aure ki ba." Like sai in wata rana in hankali na da jikina, sai in mishi text, in ce mishi, "Babe, kana ji? Kaga na ce maka yaushe za mu yi aure, baka bani ansa ba. Dan Allah ina son ka faɗa min tsakaninka da Allah, idan ba za ka aure ni ba, just tell me the truth, I will back off. Amma idan lokaci ya ci gaba tafiya, ni mace ne, ƙaramin lokaci gare ni, lokacin mu ya ci gaba tafiya aka baka aure ni ba, zan iya tsananka. Daga ranar kuma da na tsane ka, ba zan iya yafe maka ba wallahi." Sai kaga kawai ya kira ni a waya, "Wannan irin maganar banza kike yi, kaza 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 kaza, kin fara irin wa'annan messages din naki ko?" Sai mun daɗin baki, bla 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 bla, abinka da wanda kake so, sai in manta da maganan. So like bai taɓa bani wani ƙofa a rayuwar shi wai irin wai ba zai aure ni ba. So a ranar da na yi wannan video, like ban taɓa ban wallahi ban da niyyar yin video nan, na gaya maka.
Ko kika je bakin Ka'aba?
Sai na ga, sai da na gama kuka, wallahi sai da na gama kuka, har wata balarabiya a kusa da ni, ban ma san kukan yana fitan min daga, ban san fita irin yana fita sosai ba.
Irin babba ce haka, ka san zuciyan uwa. Su kaɗai in mutum babba ne ya ga yaro yana kuka haka, ta janyo ni jikinta tana shafa min kai haka. Raina kawai ba sai na irin akwai mata da yawa waɗanda suke same situation ɗina.
Ko kika ɗauko kyamara?
Kawai sai ce wallahi ban ko ai ka san tun kafin in tafi na san cewa zai aure, ban da niyyar yi mishi wani addu'a. Ko da naji ai kusan na yi kwana nawa, na yi kusan kwana nawa a Saudiya ban mai addu'an ba. Sai da ne finding out cewa zai yi aure 10 ga wata.
Kuma da ya ga bidiyon Da ya ga bidiyon bai miki magana ba?
Auren ya dawo. Baya. Bai mun magana ba, amma yana ce yana zagi na, yana tsine mun albarka.
A wata suna raɗe raɗin kamar Soja Boy ne, an ce kin yi soyayya da Soja Boy, ko bayan ki rabu da wannan ne kika yi?
Me da soyayya da Soja Boy? Like, me ya haɗa ni soyayya da Soja Boy? To bari ma ka ji, ko bidiyon da ne da Soja Boy shine sila. Na yi ne domin bata mai rai. Ni ban yi bidiyo da Soja Boy don kuɗi ba. Ban yi bidiyo da Soja Boy don wani abu. Na san Soja Boy for long. Bidiyon nan ma ba a yi planning ɗin shi ba. Mun je ne ma da ni da Surayya, Home of Luxury, akan za a karanta mana wani story. Amma gama karanta story ne, like za mu producing wani film da ni da ita. Ta zo daga Abuja, an gama karanta mana, sai kawai abin ma kawai zuwa yayi. Sai na tunanin like ranar mun ma yi faɗa da shi, kuma ya zo shagona kwana 3 kafin wannan ranar. Sai nake ce mishi, "Babe, idan na lalace kai ne, idan na shiryu kai ne." Sai cewa me yasa ne wannan magana? Ce ka fi kowa sanin haka. Duk abin da ka ce mu in yi shi nake yi, abin da ka ce mu in bari shi nake bari, kuma ka aure ni, har yanzu ka ki aure na. Sannan kuma yana tafiya bayan kwana 2 sai muka yi faɗa da ni da shi. Sai na ce kuma na san baya son Soja Boy. Ka san G-Fresh ma baya son gayen nan. Akwai muna fira da shi, sai ka cewa wallahi ya tsani G-Fresh a rayuwar shi. Har da ya ce ya tsani G-Fresh, wallahi tun daga ranar na tsane shi ne ma a rayuwana. Ba ni son shi. Sai na sa mu bidiyon shi not interest. Ba a ma iya turo min bidiyon G-Fresh saboda shi. Ƙawana, best friend ɗina Aisha, da in muka sami misunderstanding ni da shi, ita take shirya mu. Ranar mun fito daga gym. Kasa normally mata in suna da mota ba su cika sa dan kwali ba in suna driving kaza kaza. To tana da mota, sai muka tsaya kan Alƙali Road za mu saya waina. To hijabi ne a jikin ta, sai ta cire hijabin haka, wuyan iya wuyan ta, to ta yi kitson attach haka sosai. To office ɗin shi yana ta wajen hakan ne. Sai na ce mata, "Aisha, ja hijabin ki saboda saurayina kai ya zo wucewa ya ganki." Like ko ni aka yi mu abin zai bata min rai. Baki ce mu in gyara hijabi na saboda Allah ba ko kuma wani abu, sai dan saurayin ki kar ya gani. Wallahi muka faɗa da ita. Na san kuma gaskiya na sani, na fitittike, na nuna mata eh ni Allah ya kashe ni saboda bani son like ran saurayina ya ɓaci, saboda saurayina baya son abun banza. Ya za a kuma ya zo ya ganki haka kin zo wucewa muna tare da ni da ke, kanki a buɗe? Wallahi haka muka rabu da ni da ita, muka yi blocking din juna a wannan ranar.
Saboda shi?
Wallahi saboda shi. Mutane su zama cewa ai asiri ya mu. Nace ni wani irin ban taɓa yadda a rayuwa ya mun asiri ba. Still kuma ne finding out cewa yana bin malamai duka a time ɗaya. Wallahi duka duk a time ɗaya na gane cewa yana bin malamai.
To amma yanzu in ya dace zai aure ki, zaki yadda?
God forbid my foot. Wallahi ko a kafa aka dora min shi, wallahi sai na kwance shi, saboda ya gama fita a cikin raina.
Ya dai kusa fita.
Wallahi ya fita saboda wawa ne.
Da dai saura.
Wallahi saboda wawa ne.
Tunda kika kuka bai fita ba.
Wallahi a'a, ai a wannan lokacin for sure bai gama fita ba, amma still da na ƙara jin wasu maganganu suna ƙara fitowa daga baya, na gane wawa ne. Kasa akwai wawan namiji sa kowace mace.
So yanzu a matsayin ki na wacce ta kai shekara kusan 5 ko 6 kuna soyayya, to wani shawara zaki ba mata da suke cikin tsananin soyayya da samarin su?
Su rage.
Eh?
Su rage.
Saboda me?
Saboda maza ba su da tabbas.
Amma kuma ta samu mutum ya san in kuma ta wata tana da mai tabbas ɗin.
Babu.
Eh?
Babu wallahi.
Babu.
Ai ni tun mutumin nan ya cire min son maza a raina.
Babu namiji mai tabbas?
Wallahi babu, saboda ya cire min son maza a raina.
Babu namiji mai tabbas?
Kai, babu.
To kuma wanda suka aure 'yan matan nasu fa?
Trust me.
Eh?
Ka gane irin yardan da ne magayin nan. Ni yanzu like wani magana ne wani namiji zai zo ya gaya min like in yarda da maganar shi?
Kake da zan haɗa ki da wani abokina, insha Allah ba za ki ga.
Da Allah forget. Ai yanzu abin da yake da raina shine in yi focusing akan business ɗina.
To ai ma za ki aure ai.
Yes, zan yi, amma ban da lokacin batawa na soyayya.
Shi zai taimaka miki.
Babu.
To in kuma dole za ki aure, kuma sai kin yi soyayya za ki aure.
No, ba zan yi ba. Kawai yanzu duk namijin da ya zo, naga personality ka ya mun, kai ma nawa yayi maka, naga kana da future a rayuwanka. Saboda ni ba zan yi aure namijin da bai da future ba.
Eh, kawai za ki aure. Kawai za ki aure shi.
So daga baya soyayyan ya shiga.
Ok, ke dai din dai namiji yana da future za ki aure shi.
Ko ya yake?
A ni yanzu ko friend ne, ni bani mu'amala da wanda bai da future, bani mu'amala da wanda like baki san me kike yi ba.
In dai mutum yana dan business din shi, zai iya riƙe aure, zai iya riƙe mata, zaki aure shi?
Kana da future. Ka san me kake, ba wawa ba.
Ko waye. Ko dan fim, ko dan media, ko dan waye.
Ba wawa ba.
Miji in dai yana dan abin hannunsa, zaki aure shi?
A'a. To ai kuma zala ya ce ku nemi tsari da talauci.
Eh.
Like seriously, to akan me zan aure talaka? Ina maka magana, in dai kana da future zan aure ka.
Ko in dai baki dai aure dai wanda dai bashi da future.
To ka gana maka kama da wacce, like forget.
To, kun ji tattauna mu da Umma Salma akan maza mayaudara.